Ya ɗauke a cikinsu.
Na kasa ne.
Kawo. Kunna ya ɗauke ni. Ɗaukewa ina da. Ba mu wancan kawai. Ne amfani da lahira. Na'am. Na'am. A yau ranar Litinin, wanda ya daidai da 22 ne yau ko? 22 ga watan 12 shekara ta 2025, wanda ya daidai da in ya tabbata 1 ga watan Rajab kenan yau, shekara ta 1447. Domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan littafi mai taken Khalqu Af'alil Ibad, walafan babban malami Al-Sheikh Al-Allama Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, wanda littafi ne da ya ƙunshi bayani akan tauhidi. Muna kan magana ne dangane da tarihi da irin ƙalubale da Imam Al-Bukhari ya fuskanta a rayuwarsa, wanda hakan ya kai mu a cikin karatun a satin da ya gabata kan shafi na 67. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan shafi na 68 insha Allah. Da malai yake cewa qala Sheikhul Islam ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah yake cewa, malam ya ce ra'aitu bi khatt al-qadi, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce na gani da rubutun Qadi Abi Ya'la rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce na gani a rubuce ala zahari kitabil idda bi khatihi, wanda ya rubuta a cikin littattafai da yawa da rubutun hannunsa. Kala yana cewa naqaltu an akhir kitabir risala lil Bukhari, yana ce na nakalto wannan maganar ne a ƙarshen littafi na ar-risala, wato ainihin wanda Imam al-Bukhari ya rubuta, fi anna al-qira'ata ghayr al-maqru', cewa aqidan Imam al-Bukhari shine karatun lafuzan karatu da ake yi a kansu gairul maqru, ba hukuncin su yana hukuncin mai karatu ba ne. Shi mai karatun halitta ne, shi Allah ne ya halice shi, amma kuma harufan da ake karatun da su ba halitta ba ne, maganan Allah ne. Ina fatan kun gane. Saboda haka kenan ashe abin da zai fito muku fili, za mu karanta a nan gaba, za ku ji yadda malaman zamanin sa suka zarge shi da abubuwa da yawa. Kenan zargin abin da malamai za su yi, wannan ba shi ne abin da ake hukunci wa mutum da shi ba. Ana yin hukunci ma mutum ne da abin da aka samu a cikin littafinsa. Shi sa ko da gigin wasa kada a taɓa samun wani ɗalibi ya taɓa littafin malaminsa, sai dai ka je ka yi istidrak akan wani abu, saboda shi wannan littafin da malami ya rubuta da hannunsa shine zuciyar malamin da aƙidarsa da kuma da'awarsa. Duk su Imamul Bukhari yanzu shekara 1000, ta ina zaka samu labarin su? Littafin su shi yake gwada maka su. Yau in ba din akwai rubutu ba, da ƙarerayin da aka yi akan Imamul Bukhari da an tabbatar masa. To amma yanzu ka ɗauki wannan littafin yana raddi wa 'yan jahamiyya da 'yan mu'tazila, an zo an ce maka shi ɗan jahamiyya ne, ta ina zaka yadda? To ku kaddara haka sauran malamanmu. Dakta ne, Allah ya masa rahama, sai 'yan bid'a suka zo suke ta sharri a kansa, shi makiyin annabi ne wai, yadda suke faɗa. Ba haka suke sifanta mana shi ba, sai makiyin manzan makiya manzan Allah ba ne, haka suke faɗa yi. To sai aka samu shekara 500 bayan nan babu mu, babu wanda zai yi bayani a lokacin. A ina za a samu? Ko ba ku gane ba? Duk wanda ya zo sai aka ce an taɓa wani malami a baya wanda ya sha gwagwarmaya, an kama shi, an je prison, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sun yi rigima da 'yan ɗarika, gashi bala'in tsoronsa suke ji. Amma daga baya, bayan ya rasu, sun zo suna ta cewa wai makiyin annabi ne, kuma gashi ya aiki wa addinin Annabi Muhammad, sanadinsa mutane da yawa sun fahimci addini. To amma kuma babu ɗalibansa a lokacin, shekaru da yawa sun shuɗe, shekara 500 ba wanda za a same shi a nan wajen. 200 ma babu. Yanzu ga Imamu Shaukani shekararsa 200 da wani da rasuwa da wani abu.
Amma in ba din littafin sa ba, da labarin sa ya shuɗe yanzu. To sai mutane sai su ɗauko littafin wanda suka ji ana masa kazafi, ana masa sharri, ana masa ƙarya, sai su ɗauko littafinsa sai su saka, sai su karanta. To anan nasu da ya ce, to ku je ku nemo Miftahu Talibi, anan za ku san wane ne malam. Ina fata an gane ai wannan kenan. To haka Sheikh Usman bin Fodio muke faɗa yanzu, duk ƙaryan da Kristocin Najeriya suke akan wai wasu daga cikin Kristocin Najeriya suke ƙarya akan cewa wai Usman bin Fodio shi ya haifar da mene, da ta'addanci a Najeriya, ƙarya ne, ƙarya ne. Sai mu koma sai mu ga wani irin yaƙi Usman bin Fodio ya fara. Duk yana nan a rubuta rubuta. Akwai wanda ya rubuta da hannunsa, akwai wanda aka rubuta, akwai wanda ɗalibansa suka rubuta. Sai mu ga ya aka yi. Shin yaƙan waɗanda ba musulmai su yayi ba domin ya kashe su kawai? Kuma sai mu haɗa population ɗin mu gani da Turawan mulkin mallaka, adadin mutanen da suka bautar da wanda suka kashe a Afirka, da Usman bin Fodiyo mutanen da ya fahimtar da su addini, wanne yafi yawa? Ko ba ku gane maganan ba? Yawa. To sai mu ce wannan ƙazamar gidan jarida wacce ake kiranta da suna menene, wai Bahaushe ya take ko wane ne, wacce take ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin Fulani da wane, da Hausawa, Bahaushiya TV ko? To a zo an ƙarerayin da take ɗebowa, take ƙoƙarin haɗa rigima tsakanin wa Fulani da mene, da Hausawa, wanda duk kusan rigingimun da ake haɗa da hayyata fitina, gwamnati tana kallanta kuma tana da hannu a kai. Yanzu ga wani labari wanda nake ganin ɗaya daga cikin masu rubuce-rubuce a Facebook ya buga. Idan wannan labarin ya tabbata, to ai bai kamata a ce shugaban tsaro, ministan tsaro musulmi ba ne kuma ya ja bakin sa ya shiru akan wannan matsala. Na ga Datti As-Salafi ya rubuta wani labari da yake cewa akwai security alert da suka samu. Security alert ne na cewa akwai wasu 'yan ta'adda da ake yunkurin haɗa su domin me? Domin tada zaune tsaye, wai sunan su wai Hausawa zalla. Wannan aikin su aiki ne na wasu daga cikin waɗanda suke gaba da zaman lafiyar Najeriya suke ƙoƙarin haddasa wannan fitina. Kuma hukuma ta bincika ta samo wannan. Ministan tsaro babba musulmi, ƙarami ma musulmi. To me za ku yi? Ya kamata a ce zuwa yanzu babu wani abin da aka yi? A babban Kirista ne kai ko, amma dan arewa ne ai. Ko? Dan arewa shine Christopher da aka bashi kwanan nan ko? To ina abin nan, ga Malam Nuhu Ribadu, ga Matawalle shine ƙarami ai. To ya kamata a ce an yi bincike akan wannan. To kaga wannan shine abin da ya kamata. Saboda haka har a kullun ya kamata mu duba biography malami da kuma da'awarsa yana ƙarƙashin menene, littafinsa. Wannan shi ya hana a canja da'awar Imam Bukhari. Ba don haka ba da an masa ƙarya, da an jingina masa abin da ba shi ba ne. Da mutanen banza da ku ji yadda suka yi fama da malaman gwamnati, da mu karanta ku ji yadda suka je suka masa sharri. Amma daɗin abun shine wallahi dukkaninsu kafin su mutu sai da kowa Allah ya gwada masa aya, kowa a cikin su. Akwai ulama'u capacity suna nan ai, ba su karewa. Ulama'u appointment ba su ne matsalar mu ai yanzu. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa qala, ya ce waqa indi an Ahmad ibn Hanbal ala 22 wajhan kulluha yukhalifu ba'daha ba'dan. Yace waqa indi, na samu a wajena mas'aloli guda 22 waɗanda dukkaninsu muna saba wa Imam Ahmad ibn Hanbal sashin su akan sashi. Amma sabanin da ke tsakanin Imam Bukhari wajen fahimta da Imam Ahmad ibn Hanbal ba yana gwada saɓani na akida ba ne. Wannan maganan ma sai da 'yan bid'a da malaman capacity suka ɗauka suka juya magana Imam Bukhari, suka tabbatar da wai shi yana da mene, aqidan Jahamiyya. Allah ya sawake. Wasahih indi, ya ce abin da yake daidai a wajen annahu qala, ya ce ma samitu aliman, Imam Bukhari ya ce ni ban taba jin wani malami ba yaqulu lafzi bil Qur'an ghairu makhluqin, yana cewa alqur'ani wai wato ainihin ba halitta ba ne ba. Saboda akan matsayin Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne, akwai maukifi guda uku ne. Akwai waɗanda malaman sunna su sun ce alqur'anu ghairu makhluq kawai, ina fatan kun gane. Akwai ƴan alwaqifa, ƴan usulubi, ƴan tsakatsakiya. Eh, su ne ƴan alwaqifa kenan, ƴan tsakatsakiya. To kaga tarihi na maimaita kansa.
Akwai kuma waɗanda suke cewa lafziyun bil Qur'ani makhluq, sai su ce wai lafazin shi halitta ne, amma kuma harufan kalmomin wai ba halitta ba ne. Wai aike ka kawai ba halitta ba ne, ba halitta ba ne. Ku dinga hararo wannan matsalan da waƙa'i irin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Dan Allah, duk wata matsala idan ta bayyana a yanzu babu samun irin wayannan malaman. Su ne ma matsalar mu. Duk wata matsala ta addini da ta taso sai su mata kwaskwarima. Kale ya ce waftaraka ashabu Ahmad bin Hanbal ana nahwi min 50. Yace ɗaliban Ahmad bin Hanbal da wasu masu fahimta irin tashi sai da suka rabu kusan kaso 50 akan wannan. Qala Abu Abdullah al-Bukhari, Imam al-Bukhari kale ya ce Ibn Hanbal ya ce al-lafziyyu alladhi yaqulu al-Qur'an bi alfasina makhluqun. Yace a shi yana magana ne akan lafazin da mu da batan bakin mu yake faɗa, shi halitta ne, amma kuma Qur'anin fa shi ba halitta ba ne. Shine ma'anan magana duk wani tukwaikwai wanda zaka je ka dawo akai. Kenan dai maganan guda ɗaya ne, Qur'ani ba halittan Allah ba ne, maganan Allah ne. Wa bi majmu'i hadha, ya ce yana cikin abin da ya hada wannan a hazihi al-akhbar, wannan labari ya tabayyanu, zai bayyana maka a fili, anna al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama, lam yaqul inna al-lafza bil Qur'ani makhluqun, bai taba cewa al-Qur'ani halitta ba ne. Sharri ne kawai irin yanda ake wa malamai, yanda aka yi sharri wa Sheikh Usman bin Fodiyo, aka masa sharri akan cewa shi ya haifar da ta'addanci a Najeriya. Allah zai saka masa, kuma mu Allah zai saka mana. To irin haka ne aka yi wa Imam Bukhari, yadda aka yi sharri wa malam aka ce ya ce bai buƙatar me wai taimakon manzon Allah. To haka ne yadda aka yi sharri wa malam Lawan Triumph, aka ce masa ya ce ya wai ya walakanta annabi. Irin wayannan sharrukan ne. Yawa, yadda ake sharri wa malaman sunna, irin yadda aka yi wa wane wasu Malam Musa Luko lokacin da suka ci naman doki, yawa, da kuma maganan Allah na sama, aka zo aka musu sharri har prison, kusan shekara 5 a prison, shekara 5. To ka gani, duk irin wannan abun ne, tarihi na maimaita kansa tun a baya. Haka ne, haka ne. Irin yadda malam Kala Rawi yayi ta fama da yan bid'a a Kano a lokacin, yawa, ya ragargaje su, ya kawo dariya, ya ragargaje su. Dan malam Kala Rawi da kake kallo malamin sunna ne fa, na gangan, na asalin gaggan malamin sunna ne. Yawa, kan daki ne akan maganar sunna. Malam, kana so ka san waye Kala Rawi, ka koma ka je ka ji karatu ta kansa ka ji. Babu sauƙi akan aqida. In ya ɗauko magana aqida ba sauƙi, baya sassauta ma kowa. Yawa, shine. To haka sunna take. Yadda malam Mahmud Gumi yayi fama, yawa, ya zo ya wayar da kan al'umma akan maganan cewa su fito su kada ƙuri'a dan su samu daman yin addinin Islami lafiya. Hakan ta sa ya razane su da cewa su yi ƙoƙari da maganar siyasa tafi mene, tafi matsayar sallan da za ku je ku yi a wannan lokacin, don ku samu daman ku yi sallah na shekara 10 akan a zaɓe arnan da zai zo ya hana ku sallah na shekara 20. Aka juya magana, aka ce siyasa tafi sallah a wajensa. Haka aka juya, har gobe suke jefansa da wannan abu. To irin wayannan abun ne, irin yadda su malam Abbaji suka yi fama, malaman sunna. Malam Abbaji malamin sunna ne sosai, shekaru 60 baya, a lokacin da malaman sunna ma sai wani da wani. To kaga kyautan da Allah ya masa, ya tafi aikin haji, a can Allah ya masa rasuwa. To haka malaman sunna suke, ba sa mutuwa da diwani a bakin su sosai. Su haka suke. Duk malamin sunna da kaga kyautan da Allah yake masa, ko akan gadonsa ya mutu, to sai mutuwan ya zamo aya wa mutane. Saboda haka ka dage ka zamo mai karantarwa akan sunna, kuma kai riko da sunnan lami lafiya. Kar ku damu da maganan mutane, kar ku damu da maganan cewa a'a ai za mu ja layi. Zan karanta muku, za ku zo ku ji yanda akwai malamai da yawa da suka ja layi a lokacin Imam Bukhari, sun ja layi a kansa. Wallahi shi ma layi aka ja akan shi, malam Sirajo, na gaya maka cewa suka yi sun ja layi a kansa. Shi yasa malaman kamar sun ce su ja rodi ne akai, dan ba rodi suka ja ba ne hankali na ba bai kwanta ba, sai sun ja rodi tukunna. Allah ya sawaki. Tarihi ne ke maimaita kansa. Yace wa anna hadha kadhbun ala alaihi, ƙarya ne suka yi wa Imam al-Bukhari. Da sharahu ba'd al-husad, malaman hasada ne suka yada wannan labarin, wal juhal, da jahilan cikin gari. Wala zala min al-mutaakhirina man yazunnu anna al-Bukhari yaqulu hadha. Amma fa har a yanzu kana iya samun a cikin mutane akwai wanda yake da fahimta Imam al-Bukhari ya taba faɗan wancan magana. Hasada bala'i ce. Ma annahu kadzabahu huwa bi nafsihi kama taqaddama. Alhalin Imam al-Bukhari da kansa fa ya karyata wannan magana cikin littafin sa, har littattafai biyu ya buga akan haka.
Amma duk da haka ana zargin sa da wannan. To kai waye da zaka cire kanka cikin zargi? Wa fi majlisin akhar, mala ya ce a wani majalisin na daban, ya qulu Muhammad Khashnam, su'ila Muhammad bin Isma'il an lafz. Muhammad Khashnam yana faɗa, ya ce an tambayi Muhammad, wato ainihin Imam al-Bukhari, an Sabur, fa kala, aka ce masa haddisni, wato ainihin haddasani Ubaidullah bin Sa'id, ya'ani Aba Qudama, ya ba da labari an Yahya bin Sa'id kala, ya ce a amalul ibadi kulluha makhluqa famarraqu alaihi. Yace ya bani labari, Aba Qudama ya faɗa, ya ce ayyukan bayi gaba ɗaya halitta ne, famaraqu alaihi, sai mutane suka masa tawaye. Kale ya ce faqalu lahu ba'da zalika, sai suka ga masa bayan haka, suka ce taraja an hadha, taraja an hadha, yayi taraju'i akan haka, an hadha alqawl, akan wannan magana, hatta ya'udu, suka ce maka sakai turaji an hadha, ka dawo akan wannan maganar naka, ko kuma dan mutane, hatta ya'udu ilayka, dan mutane su dawo zuwa waje ka gare ka. Kala, sai ce la af'al, ya ce wallahi ba dan aikata haka ba. A baku dama yake ba da wannan labarin, ya ce an faɗa wa Imam Bukhari, aka ce masa ga abin da mutane suke zargin ka da shi, kayi taraju'i akan wannan maganan, ka gyara ta. Yace la af'al hatta yaji'u bi hujjatin fi ma yaquluna aqwa min hujjati. Yace ba zan dawo akan wannan maganan ba sai sun faɗi hujjan da yafi nawa hujja. Wajabani min Muhammad bin Isma'il thabatuhu, ya ce dogewan Imam Bukhari ya burge ni sosai. Maganan da bai faɗa ba ne aka zo ake neman alakana masa. Yace ba yayi maganan da bai faɗa ba sai yayi taraji akan sa. Maganan da baka faɗa ba kai taraji akan sa, ya tabbata ka faɗa kenan ai. Ka je da malaman sunna suke ko? Yawa shine dan ya ce wai taurin kai suke da shi. Eh, gadon taurin kan muka yayi daga wajen su Imam Bukhari. In kaga ka sauke mu akan abu, to wallahi da hujja ne, da gaskiya. Amma an ba gaskiya, duk tsamin bakinka, duk daɗin bakinka, duk yanda kake kallo, ba za mu sauka kai ba. Kun gane ai? Wannan kenan. Wa hadhihi aljumla al-akhira min kalami Muhammad Khashnam muhimma. Yace kalmar sa ta ƙarshe ɗin nan tana da muhimmanci. Ya burge ni dogewan Imam al-Bukhari akan gaskiya. Wa hiya taqul wajabani min Muhammad bin Isma'il thabatuhu. Yace dogewan sa akan gaskiya ya burge ni. Ka doge akan gaskiya, duk abin da kake kai ka tabbatar da gaskiya kake kai, kar ka sauka kai, kar ka zama munafiki. La ilaha illa wa la ilaha. In ka zo ka kaga taron mutane da ƴan majalisin ku, to kana da aqida. Kana kaucewa kuma in ana taɗe ka gwada baka da aqida, kai munafiki ne, kai munafiki ne kai. Ka tsaya ka zauna da fuska ɗaya kawai. An gane wannan? Wannan kenan. Wahiya tusawwiru ba'd shidda allati ahatat bil Bukhari. Yana gwada tsananin zafin da Imam al-Bukhari ya samu kansa a ciki. Duk malaman lokacin suka kaurace masa, sai dai ɗalibansa kawai suka kaurace masa, amma kai haƙuri. Fa awwalan mu'adatu shaykh ar-ra'is fil balad. Ya kamata ku sani Imam al-Bukhari ya samu adawa da challenges daga wajen gwamnan garin su, ya sa shi a gaba. Wa hijranihi lahu, ƙarshe sai da ya hijira ya bar garin. Wa tahzirihi minhu, gargaɗi, sai da ya hijira ya bar gari. Yawa, Imam al-Bukhari sanadin gwamna ya bar gari shi ma. Amin, Allah ya masa rahama. Wa tahziruhu minhu, malaman garin kuma suka ja layi a kansa. Allah ya kyauta mala. Mimma ya'ani suqutu manzilatihi inda nas, wanda suke ganin hakan zai iya sa wato ainihin ya samu rauni matsayinsa a wajen mutane. Talabatul ilmi, ɗaliban ilimi, wa ammati wal amma, da sauran gama garin mutane, wa gairihim, da sauransu. Wa hadha amrun akhar ghairul awwal, wannan wani lamari ne na daban ba na farko ba. Fa fil asr sabiq, a lokacin da ya gabata, kila lahu, an ce masa turaji an hadha alqawl hatta yaudu ilai, kayi taraji'i mana akan wannan maganar naka domin mutane da sauran ɗalibai su dawo kanka, a daina zagin ka a gari. Yace ko za a samu bindiga, ba zan taba dawowa ba. Ko ba ku gane ba? Manhajin magabatanmu ne. Yawa, kun tuna? Yawa, to haka aka yi da Imam Bukhari. Aka ce ka canja mana, duk mutanen gari ga sauran malaman suna zaune lafiya, kai kana ta jaja kanka magana, ka canja mana mutane su dawo wajenka. Yace ko me za a yi, ba zan taba dawowa ba. Yawa, malaman sunna kenan. Saboda haka ya ce falam yakun muhtamman wala muksiran bi tafarruqi tilkal jumuʼ anhu. Bai damu da mutane da su watse ba. Kuma ta da malam ya ce in da ku watse gaba ɗayan ku, Akan abin da na fahimta gaskiya ne ni kadai, shikenan. Yawa, kowa ya kama gaban kansa in dai ba za ku yarda da gaskiyan ba. To shine ila darajati annahu lamma kharaja min Naisabur, har sai da aka kai matakin da Imam al-Bukhari yayi hijira ya bar Naisabur, lam yushayyi'uhu illa rajulun wahidun, ba wanda ya raka shi sai mutum ɗaya tak. Malamin sunna, kace kana karanta da sunna, kana zaune lafiya haka kawai. Malam, ka ji tarihin abin da ya faru. Sunnan magabatanmu ne haka abin yake. Ya ba a taɓa barin malamin Allah, malami mai karanta da suna ya zauna lafiya haka. Jarabawa iri-iri. Haka ne. Bal qabla zalika fi majalisi al-ilmiya, kafin haka ma sai da ya zamo babu mutane a majalisin sa, sun watsi saboda sharrin ulama'u capacity na garin. Lam yakun yajlis ilayhi ba'da hadha al-amr illa al-imam Muslim. Babu wanda yake zama a wajensa bayan abu mai afkuwa ta faru, malaman gari sun bata shi, sai dai Imamu Muslim kawai, wa Ahmad bin Salma, sai Ahmad bin Salma. Kun gani? Rahimahumallahu ta'ala, Allah ya musu rahama gaba ɗayan su. Rawal Hakim an Muhammad bin Salih bin Hani kale ce samitu Ahmad bin Salma, ya ce na ji Ahmad bin Salma, ɗalibin Imam al-Bukhari, wanda ya rage su biyu kawai suke zama da Imam al-Bukhari, duk an watsi. Kaga mu sai mu gode wa Allah ai. Ko yaya aka ce aka bata mu a gari dai, akwai ɗaliban mu wanda muna nan duk wuya, duk rintsi, duk wahala, duk kunci, muna nan tare da su. Kaga sai mu gode wa Allah, sun fi biyu ma yawa. To shi Imam al-Bukhari nashi nawa ne? Ɗaya, biyu ne. Daga Imam Muslim sai wa? Sai Ahmad bin Salma. Su biyu ne kadai a jikinsa. Wanda dai ka daka shi wajen gari kuma Imam Muslim ne shi kadai. Yawa, shi kan shi Imam Muslim sai da ya fuskanci ƙalubale. Bari ku da ku ji abin da malaman capacity suke faɗa, ka gane sunnan su ne tun a baya. Da ku ji abin da suka faɗa kan Imam Bukhari. Shi yasa ni wallahi idan baka sa rodi a tsakanina da kai ba, to baka cika malamin capacity a garin nan ba. Shine dan ina ganin abin da aka yi wa magabatan mu ne yake maimaituwa. Yawa, head to head, abin da malamai suka faɗa, wallahi kusan akai na abin da aka faɗa masa kenan. Za mu karanta za ku ji. Yawa, an kira shi da ɗan zafin kai. To din yanzu ka ce mun ɗan zafin kai wani abu ne? Imam Bukhari ma an gaya masa. To sai kuma yaya? Allah ya sawake. Yace yaqulu, ya ce sami'tu Ahmad bin Salma yaqulu dakhaltu ala al-Bukhari, ya ce na shiga kan naje wajen Imam al-Bukhari. Fa qultu, nace masa ya Aba Abdullah, ya Aba Abdullah, hadha ar-rajulu maqbulun fi Khurasan, khususan fi hadhihi al-madina, wa qad lajja fi hadha al-hadith hatta la yaqdiru ahadun minna an yukallimahu fihi, fama tara. Aka zo aka gaya masa, aka ce masa ga wani malami daga cikin malamai ya samu karbuwa fa a wannan gari na Khurasan. A cikin gari ya fa kutsa cikin maganganu, bashi da aiki banda bata ka. Kar ku je wajensa, dan zafin kai ne, me ya sani, bayi da karatu, bai san komi ba. Su waye malamansa? Dama ya ce bayi da malamai, dama waye waye nya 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 nya. Aikin kenan. Yawa. A'a, aka zaka ga wa Imam Bukhari, aka ce masa to Imam Bukhari, ga abin da fa malamai suke kan faɗa a cikin gari akan ka. Fama tara, me kake kallo, me zai faru? Fa qabada ala lihiyatihi summa kana, sai ya riƙe gewunsa haka, sai ya ce ko a jikina, ya ce wa ufawwidu amri ila Allah. Imam Bukhari ya ce yana mai da al'amari na ne zuwa ga Allah. Inna Allah basirun bil ibad. Allah yana kallon kowa. Kuma tunda ni ba karantar wanda neman kuɗi nake ba, za mu je gaban Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Da malaman capacity, da na appointment ɗin, da na gwamnatin, da na lauyan, da ulama'u sharrin, duk wata ran za mu tsaya gaban Allah. Yawa, duk wata ran za mu tsaya gaban Allah. Yawa. Yanzu mutanen da suka yi sharri wa dakta shekaru 30 baya, yau a cikinsu ina tsammanin anya akwai mutum ɗaya ko sarkin yaƙi a cikinsu. Kaga sarkin Allah ya masa rasuwa, alƙalin da ya tsayan Allah ya masa rasuwa, A malaman, ina tsammanin Inuwa Zubairu ya je, Malam Inuwa Zubairu ya je, shi kadai ne kawai ke raye nake tsammani a cikin su. Malam Inuwa Zubairu ne kadai ya rage na shekar, shi kadai ne a raye a cikin su. Duk an tafi, yanzu ana can. Ba lauya, ba alkali, yawa, ba remand proceeding a wajen, yawa, sai dan kai ba daidai ba ka wuce jahannama, yawa. A'a, lokacin limamin Bauchi mai rasuwa ne. Okay, to okay, amma lokacin, a'a, lokacin ba Malam Inuwa ba ne, Malam Inuwa. Okay, to shine. To almuhim dai, idan kuka duba shine, sai ku duba duk wanda wannan abin ya faru a yanzu fa duka suna wajen Allah. To haka mu ma, wallahi duk sharrin da ka mana, duk ƙazafin da ka mana, duk makircin da ka hada, duk wani remand proceeding da ka je ka karɓa, duk abin da ka shirya, wallahi ka sani wata rana muna nan gaban Allah tirin tirin ne mu da kai. Wallahi duk yadda ka ɓoye kanka ka zama munafiki, ka bi ta sama ka ba da kuɗi, kana malami kana corruption, kana malami kana ba da cin hanci. La'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine maka kuma kai malami ne. To za mu je gaban Allah wata rana duka da mu da kai duka kan majalisar wata ran ba kowa. Haka za mu je gaban Allah mu tsaya tirin tirin da mu da kai ne. Yawa. Kuma wallahi ba yafiya, wallahi ba ma yafe ganganci, wallahi ba ma yafe ganganci ko da wasa. Shine ka ji abin da Imam Bukhari ya faɗa, ya ce fa qabada ala lihiyatihi summa qala, sai ya riƙe gemunsa sai ya ce wa ufawwidu amri ila Allah. Ko a jikinsa su malaman sunna haka suke. Yawa, haka suke. Yace ina maida al'amari na zuwa ga Allah. Sai dai malaman sunna yadda suka rayu a da da dan bambanci kaɗan da darasin da ya kamata mu ɗauka a yanzu. Malaman sunnan da da waɗanda suka yi ta musu sharri, zaka samu suna sharrin masharrantan suna yi ne don su kare aƙida su. Kaji abu na farko. Abu na biyu, ko kuma daga cikin masharranta akwai wanda yake yi bai gane ba ne, ran da ya gane zai bari. Akwai wanda kuma juya masa tunani aka yi. Amma daga cikin malaman sharrin yau contract suke karɓowa su yi. Shi yasa nake ce muku ni bana yafewa. Idan har na fahimci wallahi ba wai kuskure kake kai ba, contract ka je ka karɓo dan ka zo ka walakanta mu, ka walakanta da awan mu, to na farko dai ba ƙyale ka za mu yi ba, sai mun tsotsa ruwan kanka a nan duniya. Eh, yadda kake ganin ka je ka walakanta mu, to mu ma za mu shigar da karan ka, kai ma ka walakanta. Ka ji na farko kenan. To kuma sai mu jira mu je lahira. Yawa, akwai kuma na can, saboda ba akan kuskure kake yi ba, kuɗi contract ka karɓa. To tunda contract ka karɓa, to bai kamata mu zama wawaye ba, sai mu zamo wato ainihin mene, sai mu zamo wayayyu. Yawa, mu zamo wayayyu. Amfanin karatu shine aiki da shi. Yadda ka je kake ganin wai sai mutum ya je maka ganganci ya karɓo contract ya zo ya sa a wulaƙanta ka, sai ya zo ya gan shi gaban alkali yana sassare idanu, sai ya zai ai to ai bai kamata ba, sai ya je ya turo maka wasu, ai in an maka sharri tunda ku malaman sunna ne sai karama da alkhairi. A a a wannan tirim din su zo su tafi, wannan su zo su tafi, ai malaman sunna su ba haka suke yi ba, dama tuntuni shi da awar sunna an sa za a cuta da kai. Ah, to dama an sa za a cuta da kai mana. Ah, to amma tun da ya mana ganganci, idan mutum ya ganganci ka zo ka karama, me laifinka? Wa in uttum, wannan shine. Saboda haka sai Imam Bukhari ya ce Allahumma innaka ta'lamu anni lam arid al-maqam bi Naysabur. Yace ya Allah, sai ya addu'a, ya ce ya Allah ka sani ban samu kan kaina a garin Naysabur asharan dan in zamo mafi sharrin mutane in yada sharri ba, wala bataran ko kuma in zamo mai kin gaskiya ba, wala talaban lirri'asa, ya Allah ban zo Naysabur domin in nemi shugabanci ba, wa innama abat alayya nafsi fi ruju'i ila watani li galabati al-mukhalifin. Yace na kina koma gari na ne domin gudun saɓani da yawa mara amfani wanda ake ta yi, tunda akwai bukatan a karanta da al'umma wani waje, saboda haka na fito. Wa karkasadani hadha ar-rajul hasadan, ya ce ya Allah ga wannan mutumin ya nufe ni da hasada. Ya Allah ga wayannan sun nufe mu da hasada. Lama atani Allahu la ghair, cikin abin da Allah ya bani wanda ba ni na roƙa ba.
Allah ne ya bani shi a matsayin jarrabawa. Summa qala li, sa'annan sai ya ce mun, ya Ahmad, ya ce ya kai Ahmad, inni kharijun gadan. Ya faɗa wa ɗalibin sa Ahmad bin Salma, ya ce masa ka sani gobe zan fita a garin nan. Litatakhallasu min hadisihi li ajli, domin ku huta da maganganun wannan malamin saboda ni. Kale ya ce fa akhbartu jama'ata min ashabina. Ahmad bin Salma ya ce sai na ba da labari wa ɗalibai, gobe malam zai fita. Fa wallahi ma shayya'ahu gairi, ya ce wallahi ba wanda ya raka shi idan ba ni ba. Kaji yanda malaman sunna suke fama ko da mahasada. Saboda dole ne hasada fa wajibi ne, sai an yi ta. Yace kuntu ma'ahu hina kharaja min albalad, ina tare da shi lokacin da ya fita a gari. Wa aqama ala babil baladi, ya tsaya a bayan gari yana zaune salasata ayyamin, sai da ya kwana uku li islahi amrihi, yana saita al'amuransa kafin tukunne kama hanya ya bar garin gaba ɗaya, yana wajen gari saboda fitina da bala'in malaman ulama'u capacity. Kun manta da dakta ne lokacin da ya fito daga prison yana hawa mimbari me ya ce? Allah ya isa ya ja. Ai mutane gari ba su san hakikanin abin da ya faru ba, mu mun sani, kai ka sani, ai sarkin yaki kai ka sani, kai ka sani. Cin amana ne malam, cin amana ne tsagwaranta, a daure ka, amma kaidi, amma makirci, kuma a jawo ta baya a gwada kai wanda suka maka wannan kaidi da munafurcin wasu suka cire ka. Allah ya sawake malam. Lahira an ka tsallake akwai kallo. Shine za mu je al-makru wal khadi'atu fin nar, da makirci da cin kafa wuta ita ce makomarsu duk me yin ta. Yawa, ni dai ina ganin irin wannan zuciyan in dai zan riƙe shi to ban wallahi tallahi ba zan yi malanta ba. Yawa, ka ajiye kawai ka koma ka ci gaba da harkanka na cikin gari, yafi ma alheri. Allah ya sawake. Wa fi riwayatin ukhra, a wani riwaya na daban, tadullu ala anna sababa khuruj al-Bukhari, sababin da yasa Imam al-Bukhari ya fita a gari shine huwa anna az-Zuhali, lalle Imam az-Zuhali shine malamin da suke tataburza da wani da Imam al-Bukhari, mai gaban mai hasada da Imam al-Bukhari. Kala cewa yayi la yusakinini hadha ar-rajul fil balad, wannan mutumin kuma malamin gwamnati ne, sai ce wannan malamin, wannan mutumin ba zai sake zama gari guda ni da shi ba, a zaba ko ni ko shi. Kun ji labarin ko? Fa khashiya al-Bukhari, Imam al-Bukhari sai ya tsorata kada wani abu ya biyo baya. Wasafara, kuma sai ya shirya tafiyarsa kawai bar gari, hijira dole. Wa sababu qawli Zuhuli, dalilin da yasa Imam Zuhuli ya faɗa ka, huwa annahu lamma hasala ba'd ma taqaddama min al-kalam fi al-lafz, lokacin da mai afkuwa ta afku akan rigiman su akan wa, akan Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne. Wa nada ala al-Bukhari, yayi kira kan Imam al-Bukhari, wa mana an-nas minhu, ya hana mutane su je wajen Imam al-Bukhari. In qata anhu aksara an-nas ghairu Muslim bin Hajjaj, mutane da yawa sai suka daina zuwa wajen Imam al-Bukhari sai dai Muslim bin Hajjaj. Falamma balaga az-Zuhuli anna Muslim yajlisu ilayhi, qala, lokacin da Imam Zuhri ya ji labarin Imam Muslim yana zuwa wajen Imam al-Bukhari, qala sai ya ce masa ala man qala, a majalisi sai an zo an zauna ana karatu, sai ya ce ala, ya ce ku saurara, man qala bil lafzi, duk wanda yake ganin cewa lafazin Qur'ani ya mata, yake ganin lafazin Qur'ani gairu makhluqin ne, fala yahillu lahu an yahdura majlisina, kar ya ƙara zuwa majalisin mu daga yau. Kun tuna? Majalisi duk wanda yake zuwa wajen wayannan ƴan taratsin, kar mu ƙara ganin shi a cikin mu. Ta faru a garin nan ko bai faru ba? Tarihi ne yake maimaita kansa. Kun ji? Wa amma fa akhadha al-Bukhari rida'an fawqa imamati, sai Imam al-Bukhari ya ɗauki mayafi ya saka akan rawaninsa, wa qama ala ru'usin nas, ya tsaya a gaban mutane, wa ba'asa ila az-Zuhuli ma kataba anhu ala zaharil jamal, ya rubuta wato ainihin ya tura wa Imam Zuhuli abubuwan da ya rubuta daga gare shi, ya tura masa akan raƙumi, ya ce akai masa abunsa. Wa fi riwayatin ukhra qala Zuhuli, Imam Zuhuli ya ce ala man qala lafziyyun bil Qur'ani makhluqun, Duk wanda yake ganin lafazin Qur'ani halitta ne, fala yahduru masjidina, kar ya ƙara zuwa majalisin mu. Duk wanda aka gan shi a Dutsen Tanshi, kar mu ƙara ganin shi a nan. Ya faru a garin nan. Bayan lokaci kaɗan kuma, duk wanda muka ga fuskansa a majalisin tauhid wal aqida, to baya cikin mu. Ya duk wanda dai bi wayannan 'yan taratsin, kar mu sake ganin sa. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. An gaya masa dan taratsi, za mu zo mu karanta mu ji. Imam Bukhari ma an ce masa dan taratsi, to kai waye da ba za a gaya maka ba? Saboda haka faqama Muslim bin Hajjaj, a lokacin Muslim bin Hajjaj, lokacin da Imam Zuhri ya faɗi wannan magana, sai ya tashi min al-majlis, a majalisin. Wa taba'ahu Ahmad bin Salma. Ahmad bin Salma sai ya tashi, sai ya bi shi. Su take suka tashi a wajen suka bashi. Saboda ka kar ka zama munafikin ɗalibi, ka zama ma ɗalibi wani nagari, ɗalibi mai jin tsoron Allah. Ka daina tunanin cewa dan wai sai tarayyarka da shugaban ƙungiya ko malamin ƙungiya tukunna zai sa ka samu abin alkhairi a rayuwarka. Wannan munanan zato ne wa Allah. Da yawa daga cikin ɗalibai, akwai ɗalibai da yawa wanda sun san gaskiya, amma suna gudun su kama wannan gaskiyan, su yi riko da sunna ne, ba dan komai, saboda in an zo rabon masallaci ba za a sa sunan su ba, in an zo posting din tafsiri banda su a ciki, in an tashi raba shinkafa a cikin gari babu sunan su, an tashi raba mene, taliya, babu su, kuɗin zakka babu su. Ka nema a wajen Allah, ka ƙyale mutane. Yawa kuɗin naman miya ko na goma na ƙarshe. Allah ya sawake. So wannan dukkaninsu ka dogara ga Allah, ka nema wajen Allah, Allah zai baka. An gane wannan? Saboda ka ku yi riko da gaskiya, matasa. Kuma akwai kuskuren da matasa suke, suna zaton wai dole dole dan kana karantarwa to sai ka mallaki masallacinka, sai ka mallaki makarantanka. Wanda makaranta, ita makaranta harka ce ta karantarwa a cikinta, amma bai zama wajibi dan kana malami dole sai ka yi masallacin juma'a naka na kanka ba, ko kuma dole sai ka yi limanci ba. Ku daina takura kanku akan wannan abun. Shine Ibn Mas'ud radiyallahu an ya bar cikin garin Madina ya koma ina? Ya dawo Kufa yana karantarwa. Amma babu wani masallaci da farkon karantarwa sai fara karantarwa cikin sa, al'umma kawai ke karantarwa. Sun Sa'id ibn Jubair, wani masallaci suke da shi? Karantar da al'umma suke yi. Abdullahi ibn Abbas, hibrul umma, turjuman al-Qur'an, yana zaune a Madina, ga sahabbai nan, ga kuma musulmai sun yawaita a lokacin, amma wani masallaci yake zuwa? Saboda haka matasa, ku daina damun kanku. Dole dole wai ka ce wai ba za ka karantar ba, wai sai kana da masallaci. To amma ba komai ba, saboda me yasa? Ulama capacity sun bata tafiyan ne. Shine kuɗin shiga, an maida masallaci ministry ne. Kuma sai an ji tsoron Allah kan wannan. Masallaci ba wajen neman kuɗi ba ne, wajen isar da sako ne wa al'umma musulmi su gyara mene, addinin su da ɗabi'ar su. To amma kowa na ƙoƙarin ya sami munbari ne dan ya samu mene, kuɗin shiga. Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah kuma ya sa a gyara. Wannan kenan. Saboda haka dan Allah, matasan Ahlus sunna, ku ji tsoron Allah, ku daina sa wa kanku wannan damuwar. Kaga ɗalibi ya zo ya kashe kansa a jikin malami, ko ina malamin zai je da ribi ya mai da shi kaman bawa. Kai baka je ka nemi abincinka ba, kana nan kana yawo a jikinsa, ribibi ribibi, an je an buga wannan kwanan din an yaga maka 20,000. Ka dawo jibi ma an fita can an je an yaga maka 50,000. Za su je can garin kana bayan mota, an je can an aike ka, kai ne mai sayo ruwa, ka zo ka yi kaza kaza kaza, an dawo ka kare fala saddaka. Kai an barka kawai a faɗa da sunna kake. Yanzu yayi ko fitina sai su zo su manna maka. Su ba za su yi magana ba, ku ƴan koran sai an ga kayi magana ce, kai, wannan clip din yayi kyau, tura masa 50,000. Aikin fa kenan. To za mu je gaban Allah, duk wayannan abubuwan za mu je gaban Allah. Saboda haka ku fayyace kwakwalwanku, ku gyara ɗabi'arku, ku tsaya ku yi karatu, ku sani cewa tafiyar sunna tafiya ce ta gaskiya da gaskiya, shine kawai. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wala shakka anna sababa khurujihima huwa mailu Zuhri ala al-Bukhari. Abin da yasa Imamu Muslim ya fita a cikin wannan majalisin da Imamu Ahmad bin Salma suka fita, sun ga ana sukan wane? Imamu Bukhari. Walizalika qala, sai ce man zahaba ba'da hadha ila Muhammad bin Isma'il al-Bukhari fattahimuhu. Sai malamin ya ce duk wanda daga yau maganar da na yi kuka ƙara ganin shi a wajen Imamu Bukhari, to ku tuhume shi. Kun ji ba abubuwan ba? Fa innahu la yahduru majlisahu illa man kana ala misli mazabihi. Babu wanda zai je majalisinsa sai wanda yake da fahimta irin tashi. Saboda haka muko su kuma a lokacin suna da fahimtarsa a matsayin sa na mene? Wai karkatacce ne.
Yana batar da mutane. Ah, kun manta har program aka biya fa wasu daƙiƙai suka je labari daga Bauchi, wai za su yi magana akan da'awan malam, wai ta'addanci ne, kaza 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 ne, Boko Haram ne, waye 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 waye. Haka ne, sai an zo gaban Allah za su yi bayani. Yawa, shine haka ne. Allah ya sa mu gane. To ina so ne ku dinga auna abun, tarihi yana maimaita kansa ne. Yawa. Wa qiyamu al-imam Muslim wa Ahmad bin Salma min al-majlis ala mashhad min an-nas lahu asrun ala al-imami Muhammad bin Yahya az-Zuhri. Tashin da Ahmad bin Maslama yayi da Imam Muslim suka yi a majalisin, suka tashi yana magana, suka tashi suka fita masa a majalisin sa. Wannan abun ashe ya taba Imamu wane, Imamu Zuhri rahimahullah. Walidhalika yaqulu Muhammad bin Yaqub al-Akhram, ya ce samitu ashabana yaquluna, ya ce na ji mutanen mu suna cewa lamma qama Muslim wa Ahmad bin Salma min majlis Zuhri, lokacin da Ahmad bin Salma da Imam Muslim suka tashi a majalisin Zuhri, qala Zuhri, Imam Zuhri ya ce la yusakinni hadha ar-rajul fil balad. Lokacin ya ce to wannan mutumin fa ba zai sake zama da ni a garin nan ba, dole kawai sai mun yi magana, sai mun san sharrin da za mu haɗa ya bar garin nan da wantan shi. Kaji fa khashiya al-Bukhari. Ah, to ku tuna mana makircin ta daɗa ƙarfi ne lokacin da ai tawaga suka dinga zuwa, iyaka na abu da iyaka nasta'in. An zo daga Zamfara, na Kaduna sun taho, na Maiduguri sun zo, na Kano sun zo, na Zaria sun zo, na Zamfara sun zo, na Sokoto sun zo, na Niger sun taho, wasu wakilai daga Ghana sun zo, daga ina ne, wajeje daban-daban an zo, daga kudanci ma wasu sun zo, daga Abuja an zo, daga Niger an zo, daga Nasarawa State an zo, daga Gombe an taho. Ah, sai ga kai to fa wannan fa zai fayi wani ƙarfi na daban, dole sai ya bar garin nan da wanted. Yawa, haka ne abun. To wallahi ka sani wannan sharrin wallahi ba zai kare ba, za su ci gaba da yi, za su ci gaba da yi. Ni dai addu'an da nake, Allah ya ba mu ikon ci. Allah ya sa idan jarabawan ya zo kar mu girgizan da zai sa mu watse, mu kasa dawowa kan turba na ƙwarai. Amma Allah ya sa duk jarabawa da Allah zai mana, Allah ya sa mu iya ɗaukan jarabawa nan, kuma Allah ya ba mu ikon ci. Kuma kada Allah ya sa mu yi farkan jaji, mu dawo muna cewa yaranta ne abin da da muka yi bayan. Allah ka raba mu da wannan. Eh, ka dawo ko ka dawo kana cewa kafin a dumama ka, ni fa na dumamu ne. Shafaka Allahu. Qala al-hakim, Hakim ya ce haddathana Tahir bin Muhammad al-Warraq ya ce sami'tu Muhammad bin Shazil yaqul lamma waqa'a baina Muhammad bin Yahya wal Bukhari, lokacin da abin da ya faru tsakanin Muhammad bin Yahya da Bukhari, dakhaltu ala al-Bukhari, ya ce na shiga na je kan wajen Imam al-Bukhari, fa qultu, sai nace masa ya Aba Abdullah, ya Aba Abdullah, ish al-hila lana fima bainaka wa bain Muhammad bin Yahya? Wai meye ne kan yanzu yaya za mu yi ne abin da ke faruwa tsakanin ka dawa da Muhammad bin Yahya? Kullum man yakhtalif ilayka yutrat, dukkanin wanda fa ya je wajen ka fa koransa ake yi. Kada ce kam ya atari Muhammad bin Yahya al-Hasan fil ilm, ya ce to Muhammad bin Yahya yaushe ne bar hasanan ilimi? Wal ilmu rizqullahi yu'tihi man yasha. Shi ilimi arzikin Allah ne, yana bayar ma wanda ya so ne. Yawa, a ce bayi da ilimi, a ce bai san komi ba, a'a, a zo kuma a ce yana karatun, kuma a ce to over acting ne fa yanzu ba karatun ba ne, over acting ne yake yi. Kai, alama capacity, Allah ya shirye ku wallahi. Yawa, an ce ba an ce karatun ne ban yi ba, an ce ba a san malamai na ba ne, a'a, an zo an ce bakin ne, kuma an ji bakin na karantuwa. To yanzu kuma an tashi duka, yanzu wannan an shafe su, an zo an ce menene? A'a, ai yaron ba wai karatu mai muka ce bayi da shi ba, over acting yake yi. To Allah ya saita mana kani mun ne da taraka ce he ka saita mana acting din ragi. Eh, kai, wallahi babu capacity, Allah ya shirye ku wallahi.
Sai dakta bayi da usulubi, shine ya ce to su da suke da usulubin nawa suka jawo da awon.
Gaskiya ne. To wai yanzu laifi na shi ne, wai yanzu an yi ittifaki zan iya karanta abin in fassara.
To amma matsala na shine ina overacting. Wai matsala na ke da za wajen ulama capacity yanzu. Yanzu matsala na da su shine overacting da ke yi. To sai ku nemi producer da director kenan. A to mun shiga fagen Kannywood kenan, an koma Kannywood ai. Allah ya sauke. To sai Imam al-Bukhari ya ce, fa qultu, ya ce hazihi al-mas'ala allati tahki anka, wannan mas'alan da kake hikaito ta mas'ala ce wacce ba za ta kare ba. Kale ya ce ya bunayya, ya kai dana, hazihi mas'ala mash'uma, wannan mas'ala da kake gallin ta fitina ce. Ra'aitu Ahmad ibn Hanbal, na ga Ahmad ibn Hanbal irin fitinan da ya shiga ciki shekara 15 yana fama. Wa ma lahu fi hadhihi al-mas'ala, da irin matsalolin da ya shiga ciki. Wa ja'altu ala nafsi alla atakallama fiha, na sanya kaina ba zan yi magana kan wannan matsalan ba saboda tana haifar da damuwa wa al'umma. Wal Bukhari rahimahullah ma kulli ma hasala mimma taqaddama min al-aza. Imam al-Bukhari duk abin da ya gabata akan shi na cutarwa, wal jafa'i, da rashin adalci da aka masa, wal hajri, da kaurace masa, sabara muhtasiban, yayi haƙuri yana neman ladansa a wajen Allah. Wa qad awrada az-Zahabi an Muhammad bin Hatim. Imam az-Zahabi ya rawaito daga wato ainihin Muhammad bin Hatim kale ce ata rajulun Aba Abdullahi al-Bukhari, wani mutum ya zo wajen Aba Abdullah al-Bukhari, fa kale ce masa ya Aba Abdullah, inna fulanan yukaffiruka, wa fa yana kafirta ka. Fa qala, sai ya ce masa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir faqad ba'a bihi ahaduhuma. Idan ɗayan ku ya ce wa ɗan uwansa kafiri, to maganar da ta koma kan ɗaya. Me kuka fahimta a nan? Idan kana da'awa, ya salam, na'am, idan kana da'awa, na'am, na'am, an taɓa wayan ne ko za mu iya ci gaba? Na'am. Wannan saƙon zai gwada maka sako ne wanda idan kana da'awa kai hattara da masu kawo maganganu. Ina fatan kun gane. Lokacin da kake da'awa zaka ga mutane iri-iri, da masoya, da makiya, da masu so dan Allah, da masu so dan manufa, da wanda suke zuwa tsakani da Allah, da wanda suke zuwa da manufa, da wanda damuwarsu da awar ta ci gaba, da wanda damuwarsu a dakusar da ita, da wanda suke so ta ci gaba su kuma su gina rayuwarsu da ita. Kowa zai zo. Ina fatan kun gane. To shine Imam Bukhari yake faɗa, in lokacin da aka kawo maka magana a matsayinka na mai da'awa, ka tsaya tsam a cikin wannan tarihin magabata, za ka fahimci wannan, ka fahimci abin da kyau. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka a lokacin Imam Bukhari da aka gaya masa cewa ga wane yana kafurta ka, to sai ya ce ai manzo Allah ya ce iza qala ar-rajulu li akhihi ya kafir, idan wani ya ce wa dan uwansa ya kai kafiri, faqad ba'a bihi ahaduhuma, to magana na ta koma ɗayan biyu. In ya cancanci kafircin to yana kansa, in bai cancanta ba kuma to kai ne kafirin. An gane wannan? Wannan kenan. Yace wa kana kasirun min ashabihi yaquluna lahu, wasu daga cikin wato ainihin magoya bayansa suna ce masa inna ba'dan nasi yaqa fika fa yaqul, wasu mutane fa suna afkawa cikin mutuncinka suna cewa inna, suna ce maka kaza, wane ya ce maka kaza. Fa qala al-Bukhari, sai man Bukhari yakan ce musu, ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa, lalle kaidin shaydan fa mai rauni ne. Kun ga yadda malamai suke ko? Yawa. Amma idan yayi bincike tabbatar da abin da ya kamata yi magana, to sai ya magana akai. Amma idan an kawo maka magana a lokacin, sai ka yi bincike tukunna kafin ka ji menene. Sai dai maganar da ya zamo gama gari, kowa na iya faɗa kuma ya san shi, wannan babu laifi a kansa. An fahimci wannan? Wa yatlu aidan, Imam al-Bukhari yana yawan karantawa ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, makirci fa mai muni baya samuwa sai wa ma'abuta shi. Saboda duk wanda ya shirya wa dan uwansa makirci, to jira ka ga ƙarshen sa. Saboda in ka mana makirci, za mu yi addu'a Allah ya mana maganin ka. Wannan kenan. فقال له عبد المجيد بن إبراهيم، عبد المجيد بن إبراهيم: كيف لا تدعو الله على هؤلاء الذين يظلمونك؟ Me yasa ba za ka yi addu'a akan waɗanda suke zaluntan ka ba? Wa yatalawalunak, suke bata maka suna, wa yubhitunak, suke maka ƙarya. Faqala, sai Imam Bukhari ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce isbiru hatta talquni alal haudi, ku yi haƙuri har mu haɗu da ku akan tafki, daga nan sai aljanna. To Allah ya ba mu haƙuri da juriya akan wannan. So za mu yi haƙuri a inda ya kamata mu yi haƙuri.
An cutar da mu, za mu yi haƙuri a inda ya kamata mu yi haƙuri, amma ganganci in ka mana, to saboda kalan na da ba irin na yanzu ba ne, za mu dan gyara ma, saita ma dan zama. Eh, shine yayi yawa, ana tafiya da zamani ne, saboda munafukan da Imam Bukhari yayi zamani da su a wancan lokacin ba irin munafukan wannan lokacin ba ne. Su munafukan ma wannan zamanin masu capacity ne. Eh, wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce man da'a ala zalimi faqad intasara. Duk wanda ya addu'a ma wanda ya zalunce shi, to mene? An ci nasara a kansa. Wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, saboda ciki akwai Maimun ibn al-A'war. Maimun al-A'war da'ifi ne shi, gairu siqa. قال محمد بن ابي حاتم سمعته يقول لم يكن يتعرض لنا قط احد من افناء الناس الا رمي بقارئة ولم يسلم. Yace Muhammad bin Hatim ya ce wallahi tun da abin da ya faru ba a taba kusa wani bai taba bijiro mana ba daga cikin mutane face sai ya jefe mu da abin da baya faranta mana rai, wani ma bare mana sallama ba. Wa kullama haddasa al-juhal anfusahum an yamkuru bina, gashi kuma suna haddasa jahilai suna hada mana makirci iri iri. Ra'aitu min lailati fil manam, wata rana Imam al-Bukhari yana fada yana cewa na gani a cikin dare na, a bacci na yi mafarki, naran tuqadu, wuta tana tashi, summa tutfi'u, sannan sai ta mutu. Kaman Allah na masa ishara ne akan mene? Irin fitintunu da ake kunna masa, amma Allah yake isar masa da faɗan min gairi an yantafi abiha, ba tare da mutane sun amfana da ita ba. Fa ata'awwalu qawluhu ta'ala, ya ce sai in tuna da maganan Allah, kullama auqadu nara lil harbi atfaha Allah. Wa kana hajirahu min al-layli, ya kasance wato ainihin waɗanda suke zuwa masa cikin dare yake zama tare da su, idza ataitu, idan suka zo masa, ba sa raguwa fi akhir muqaddamihi min al-iraq, a ƙarshen maganansa da yake yi da su, da su koma cikin garuruwansu ko kuma da su rabu da shi. Haka ma yakan faɗa, yakan ce in yansurkumullahu, idan Allah ya taimake ku, fala galiba lakum, to babu mai cin rinjaye akan ku. Wa in yakhzulkum, idan Allah ya so kaskantar da ku, faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi, in Allah ya nufi kaskantar da ku, to babu wanda ya isa ya taimake ku bayan shi. Saboda haka mu nemi agaji a wajen Allah, mu tsaya tsayi wanda kan mu kawai, mu dogara ga Allah. Wallahi dukkanin yadda muke ganin sai mun dogara da wani kafin mu samu mafita, wallahi ba mafita. Shine ba wani wanda ya isa ya ba mu kariya sai Allah. Mun dogara ga Allah ne. Lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Haka Allah yake. Wa ma lana alla natawakkal ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adhaytumuna. Mu yi haƙuri akan cutar wanda za a mana, insha Allah ta'ala, akan karantarwa za mu yi haƙuri. Allah ya ba mu ikon jurewa. Wa kharaja al-Bukhari rahimahullah min Naysabur, Imam al-Bukhari ya fita Naysabur. Wa kana az-Zuhli rahimahullah kar kataba ila ba'd an-nawahi. Amma fa ka san saboda sharrin hasada, duk da ya fita a garin Naysabur ya bar masa garin fa, sai da ya rubuta takadda Imam Zuhli saboda bakar hasada ya tura wa garuruwan da suke gefe akan Imam Bukhari ya zo ga aqida sanan kasu yadda da shi. Kai malam, ulama'u capacity, ulama'u capacity suna da fitina fa malam, wallahi tallahi malam. Allah ya sawaki. Kuma ka san yana raye ba su bashi ba, ya mutu ba su bashi ba. An tsayar muku kuma kun ce an ci mutuncin ku. Allah ya sawaki. Ka san sai su zo su fa ulama'u capacity, kana yi suna zagin ka, in kuma suka ga wani abu kuma sai sun ga wani abu wanda sun san ba za su iya tunkaran matsalan ba, yan dariƙa sun tunkaro shi, sai ce to malam da aiki fa a gaban ku. Eh, wannan sai suwa ne. Eh, a lokacin ne za a ce wannan aikin fa sai suwa ne, wannan ai sai suwa ne, sai suwa ne za su iya tunkaran su. Mu ko mun faɗa ma ba ji za su yi ba. To ka ji fa, sai ka ce kai babu banda kai a ciki. To haka ma mutanen mu suke shi ma, yayi mutum ya ga wani abu na daban sai ya gani sai ya ɗauka sai ya tura maka. Malam ka ga fa irin abin da yake faruwa, da aiki fa a gaban ku, aikin banda kai ne. Kai ka fara aikin daga cikin gidanka, kai ma ka fara yin da'awan daga cikin gidanka. Zaka aikin musulunci namu ne gaba ɗaya, kowa musharaka zai yi. Shi mai ilimi zai je ya bincike ya zo ya faɗa. Kai da kuɗinka kuma za ka yi amfani da kuɗinka wajen isar da saƙon. Saboda haka ba mun ce kamar yanzu mu a nan majalisar mu ba ma neman taimako.
A kasan ai mun kashe kwamiti a nan, ba kwamiti a majalisin nan. Majalisar Tauhid wal Aqida ba kwamiti. Yawa, kuma ba ma neman taimako a nan. Ba ma neman taimako. Idan Allah maɗaukakin sarki ya sa muna da wani abu, duk sana'an da muke yi, duk leburancin da muke yi, ka san har zagi da suke suna ce wai ana ce mun ba zama a jawon anguwan mu, wai wannan ba zama ma abin zagi ne saboda sana'a. Wai wannan shi ma abin zagi ne. Eh to, ka zaga, ba zama ne ni akan sana'a, ba zama ne akan wajen neman karatu insha Allah. In ka gama zagin kuma, to abin da muka je muka nemo a wajen ba zaman, ko baka gane ba, sai mu zo mu saka akan hidiman da'awar. Abinda aka koya mana kenan, ba koya mana wannan da'awa tana buƙatan mota, nan gaba za mu dan nemi motan wajen wa'azi. A motan mun tashi ne ma da kuɗin mu za mu saya. Sai mu gangara ta, sai mu yi wajen wa'azi da ita. Amma ba za mu nema a wajen wani dan siyasa ba insha Allah ta'ala. Izzar sunna kenan. Ba muna wa'azi muna ce wannan da'awar da muke yi, amma ga account number a baya ana gwada maka logo, irin wannan da'awar da muke gudanar da ita takan shiga lungu da sako, takan dawo. Yanzu ta fara ƙetarewa, takan shiga lunguna don musuluntar da mutane, yana haka haka, account number ake gwada maka. Allah ka tsare mu da wa'azin da mu sa account number a ƙasa. Ku nema wajen Allah. Me kuɗin da kake so ka ajiye account number ya sa maka, ba farawa yayi Allah ya bashi ba. Nema yayi a wajen Allah, Allah ya bashi. Kai me yasa ba za ka nema wajen Allah ba? Wa ya gaya maka Allah ba zai sa ustaz ya yi kuɗi ba? Wa ya gaya ma kuɗi kawai da ƴan iska ne? Wa ya gaya ma? Ustaz, da Allah ka tashi ka zage ka nema. Yawa.
Ana nema sai an haɗu wallahi.
Insha Allah ta'ala. Shine. Wallahi Allah zai baka.
Shi ma bai zauna ba.
Shine. Bai zauna ba, da ya zauna shi ma da bai samu abun bayarwa ba. Da ma kawai su su baza babban riga, ko kuje kuna ta nemowa, su kuma muna ta aiki domin yada wannan da'awa, yanzu tana shiga lungu da saƙo. Ana gwada maka account number, akwai logo a baya, wannan markazin ga logon ta a ƙasa, ga kuma mene, ga account number. Kai, Allah ka raba mu da ci da addini. Da Allah idan wannan bai zama ci da addini ba, me ci da addini dan Allah? Allah ya sawaki. To haka ne magabata na ƙwarai sun yi fama, sun nemi kuɗi, sun ciyar da mene da mene da da'awarsu. Ka duba Sheikh Nasiruddin Albani, gyaran agogo fa yake yi, gyaran agogo. Shi ba zama ba ne, shi gyaran agogo yake yi. Shi a zaune ma yake. Yawa, da gyaran agogo ne Allah ya taimake shi, wannan gyaran agogon Allah ya sa mata albarka, ya gina gidansa, ya yi library. Shine in aka zo aka ce ga wani kuɗi a taimaki addini, bai nema ba. Da haka ya gina babban markazi, ya faɗaɗa harkan kasuwancinsa, ya gina babban markazi ya bar wa al'ummar musulmi. Ana amfana da shi a Jordan yanzu haka da gyaran agogo. Kai malam, shi fa Allah idan dai baka kuɗi ba ruwansa da sana'anka.
Wani zai ba azara yake ɗaukowa ba, azara yake kawo Kano.
To shine.
Kafin ya ƙarfi fara kamfanoninsa da azara zai sa.
To ka gani.
Ga mutala asada.
Shine.
Citta yake ɗauka kai Lagos, yanzu ya kai ga har ƙasar waje na fita da shi.
To ka gani. To haka ne, ka dogara ga Allah malam. Ku tashi ku nemi sana'a, ku dogara da kanku, ku dogara ga Allah, sa'annan ku mene, ku dogara da kanku. Amma an zauna ana ta kashe muku zuciya, sai dai a sanya babban riga. Malami ne an zo tafsiri ya ɗinka babban riga adadin kwanakin mene, Ramadana. Duk ran da ya cire sai a nemi wani almajiri mai zagi a ina, a social media, sai a jefe shi da wannan da hulanta. To wannan ne muke bukatan a gyara, a koma wajen Allah tsantsagwarya a nema. Shi ma a wajen Allah ya nema, gwamnan kai ma ka nema, Allah zai baka. Yawa, dan siyasan da ya maka dinkunan nan kala 30, shi ma wajen Allah ya nema, kai ma ka nema, Allah zai baka. Wannan fa ba ina addressing din cewa masu kuɗi kar su taimaka wa addini ba, a'a. A'a, ba haka nake nufi ba. Taimakon addinin Allah, ai manzon Allah ba shi kadai ya tafi da addinin ba. Amma ku gane, duk wani taimako da za a maka wanda gori da cin mutunci da ɗaukan bidiyo dai biyo baya, to kai mene, kai avoiding din wannan taimakon, ka watsar da shi, kai rejecting din sa, kar ka yadda. Idan mutum ya zo baka nema ba, baka roƙa ba, baka yi komi ba, sai ya zo sai ya ce Ana aiki wa addini, aikin nan ku kuna karantarwa, mu kuma Allah ya ba mu dukiya. Malam, ga naira miliyan 1, ka je a yi aiki wa addini. Sai ka zo ka ji tsoron Allah, malam, ka yi aiki wa addini. Ka ji tsoron Allah, sai ka yi aiki wa addini. Da wannan Bin Baz ya gina al'umman musulmi a faɗin duniya ta hanyar da baka tsammani, malam. Kuɗi ne wanda Bin Baz yana zaune, yana da sana'arsa, amma kuɗi ne wanda masu kuɗin Saudiya da suka yarda da imaninsa da mene da tsayuwarsa akan addini, sai su je, wannan ya kawo miliyan 50, wannan ya kawo miliyan 100, wannan ya kawo biliyan kaza, sai ya asusu. Da ya asusu, sai yake ajiye wannan kuɗin, sai da kuɗin ya taru kusan biliyan 2 da wani abu ko wani abu makamancin haka. Da kuɗin ya taru, sai aka wayi gari Bin Baz sai ya sa sai ya so sai ya ebi wasu masu da'awa, ko kuma ya turo embassy na America ko embassy na Germany ko na Faransa, sai ya sa a duba masa ƴaƴan musulmai da suke wajen, ko ya ebi wasu ya tura su da'awa su je su musulunta. In aka musuluntar da mutum uku, sai ya ɗauki nauyinsu da komi nasu, sai ya ɗauko su ya kawo su zo su yi karatu a jami'atul islamiyya ko wata jami'a, sai a biya musu. Sai idan mutum shekaran da zai gama, sai a nemi fili a garinsu, a gina masa masallaci, a gina masa gida, a gina masa shaguna, sai a bashi jari, sai a bashi kuɗi ya dawo da kuɗin aure, sai ya zo ya fara da'awa, ya fara musuluntar da mutane a wajen. Kaga malaman Allah inda suke aiki kenan. Ba gori, kuma yana yi ba ruwansa. Shi ba zai ce shi ya maka ba, ba zai ce alam nurabbika fina walidan ba. Yawa, ba mu muka raine shi ba, ba mu muka riƙe shi ba. Sannan waɗanda suka ba da kuɗin su kuma ba sa biyawa su ce mun ba da kuɗin mu kaza. Saboda me yasa? Sun tabbatar da zai yi abin da ya kamata, kuma yana yin abin da ya kamata. Da haka aka yada musulunci a cikin al'ummar musulmi, malam. Da haka musulunci ya shiga cikin ƙasashen Afirka. Har ya rasu, akwai ƙungiyoyi da yawa wanda suke yada addinin musulunci a cikin waɗannan ƙasashe na Afirka inda ake bautan gumaka wasu wajen. To wannan aikin shine aikin da Gaddafi ma yi. Allah ya yafe masa kurakuransa. Gaddafi yayi ƙoƙari matuƙa sosai. Yana da kurakurai akan akida, akan wasu abubuwa, amma ya aiki wa Afirka, ya aiki wa addinin musulunci. Mutane da yawa sun musulunta. Jam'iyyatu Da'awar Islamiyya tana ɗaukan nauyin gina masallatayya bila adadin daga nan har London. Ɗaukan nauyin ɗalibai Turawa su yi karatu, a biya su scholarship, suna karatu ana biyan su. Sannan ɗaukan baƙaƙe masu ƙananun ƙarfi, waɗanda iyayensu yara ne masu ƙwanya, amma iyayensu ba za su biya musu kuɗi su tafi jami'a ba, Gaddafi sai ya sa a tattaro su, a musu interview, sai ya kwashe su, wasu ya tura su karatun boko, wasu ya tura su karatun addini. In suka dawo, sai ya sa musu albashi. Duk ƙarshen wata ana biyan su 80,000, 100,000, 90,000, gwargwadon aikinka. Wannan fa shine aikin da ya dinga yi wa Afirka. To wannan shine abin da ake a gina al'umma. Aikin da muke so malaman mu su yi kenan. To amma la hayata liman tunadi. In ka zo kana magana, sai su ce kana faɗa da su. Yawa, in ka zo ka fara magana, a ce yaro ne ya zo yana sa a raina mu. Kuka raina kanku ne. Wala kuka raina kanku, kuka raina kanku shine. To abin da muke faɗa shine a dawo kan tafarkin magabatan, a yi gyara. Wannan shine abin da muka faɗa. Ka duba wannan malamin mai littafin Qawaidul Fiqhiyya na Nasir Sa'adi. Ka san Nasir Sa'adi? Nasir Sa'adi malami ne da Allah ya bashi dukiya, mutum ne mai kuɗin gaske. Ko ka san shi kadai yayi Markazul Aitam da ya raini yara da ya yada su a duniya, wanda Markazul Aitam ɗin lokacin kafin rasuwarsa ana maganan ya raini yara sama da mutum 5,000, sama da mutum 5,000 shi kadai. Ga kuɗi, kuɗin ne amma suna shigowa ana aikin addini da su. A ƙasashen duniya ya gina wajeje na rainon marayu daban-daban, ko ka sani ko ba ka sani ba. Zai iya ba wa gwamnatin kuɗi kawai sa ta yi, ya koma ya biya ta tax, ya biya komai kawai sa a yi, a ɗauki nauyin su, ana ciyar da su, ana musu, ana ilmantar da su, ana kaza da kuɗinsa. Malami ne Nasiru Sa'adi ne Taisirul Karimur Rahman. Ka siffanta da malamanmu, kun ebi kuɗi kun tara, ba ku gaji da tarawa ba, kuna ta gasa da wa? Da masu kuɗi. Yawa, commercial ne da su samu kuɗi, kuma an samu kuɗin, me za ku yi da shi? Har a yau kuɗin da kuke samu fa, idan aka tashi za a yi taro a wani waje, 'Yan agajin da za su tafi, sai mutum ya yi kuɗin motarsa, ba iya biya wa ɗan agaji kuɗi, a masa kuɗin mota a ce ya je. Wanda ci gaban ya fi ƙarfin yanzu a ce da ya kamata a ce ɗan agaji kawai yana tafiya ne ƙarƙashin asusun wa, sannan ana masa salari ne. Amma za a tura ka ne sai a ce wai ka je ka, an barka da Allah, Allah zai riƙe ka, ko ka nemi kuɗin mota ka tafi. Akan haka fa ake rayuwar, akan haka ake rayuwar. Sai an yi zo malaman da suke magana akan a gyara wannan, sai ku je ku zo ku haɗa rigima, ku haɗa rigima da gwamnati, ku ce wai a sa dokan wa'azi. Muka ce eh, a sa dokan wa'azi. Irin wannan karatu ne ba sa so ai, saboda yana taɓa su, yana tona asirruka da yawa wanda suke binne. Ko ba ku gane ba? Irin wannan karatu ne ba sa buƙata. To in aka saka irin wannan karatun, kuka kawo saikula, sai na ce alhamdulillahi, wallahi in dai za ku da ku gyara za mu bari. Ai rama gyara muke so, ku gyara za mu bari. Amma in aka sa gwamnati ta sa dokan wa'azi, sannan kuma ta saka doka wa malamai na mene, na tafiya kofofin 'yan siyasa. Ana sa dokan wa'azi, a sa dokan zuwa kwaram. Duk malamin da aka gan shi a ƙofar gidan gwamna, ana kama shi dan ya saba mana jin Ahlus sunna, yayi prison direct, remand proceeding. Mun yadda. Yawa, duk malamin da ya shiga bila, duk malamin da ya je bila a kama shi, ana kama shi remand proceeding. A sa dokan wa'azi, amma a sa dokan zuwa wajen 'yan siyasa, dan zuwa ƙofofin 'yan siyasa ya saba wa manhajin Ahlus sunna. Eh, ya saba manhajin Ahlus sunna sosai, ya saba manhajin Ahlus sunna. Kuma ya dinga sa mai a motansa. Eh, in zai je ba da shawari wa gwamnati na tsakani da Allah, to ya sa mene? Ya sa mai a motansa. In ya je kuma ba kar ya karɓi komi, ba karɓan kuɗi. Dan magabata na ƙwarai idan suka je yin nasiha wa shugabanni ba sa karɓan komi. Kar a buɗe buɗinsa a sa masa, daga baya a zo ana bidiyo yana cewa ba shi ba ne. Allah ya sa mu gane. Kun ji wannan? Imam al-Bukhari wallahi ya samu ƙalubale matuƙa sosai, kuma ku kimanta abubuwan da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Allah ya samu wanye lafiya. Ya hazaru anil Bukhari, amma wannan malami sai da ya rubuta takarda ya tura garuruwa akan yana ba da gargaɗi wa malaman gefe su kiyayi Imam al-Bukhari. Hatta inna ibn Abi Hatim yaqul qadima Muhammad bin Isma'il ar-Rai sana 50 wa 200. Muhammad bin Isma'il ya isa garin Rayya a shekara ta 52 bayan hijira. Wa sami minhu Abu Abi wa Abu Zur'a, abi babansa da Abu Zur'a duk sun ji daga gare shi. Wa taraka hadisahu indama kataba ilayhi ma Muhammad bin Yahya, sai suka bar jin hadisi a bakinsa lokacin da wani wancan malamin ya rubuto takarda akan yana da mummunan akida. Kaga ya cutar da addini ai. Annahu azhara indahum bi Naysabur anna lafzahu bil Qur'ani makhluqun. Ya tura musu da takarda akan cewa wai Imam al-Bukhari yana da aqidan lafazin Qur'ani halitta ne, saboda haka kara yadda da shi. Ulama capacity kenan. Sun jima suna sharri fa, kar ka zata yanzu ne. Tuntuni halin su haka yake, kuma ba za su taba canjawa ba. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Haka ne za mu kare har mu mutu. In kaga sun daina fada da ni yanzu, to ranan da ƙasa ya bi kaina ne, kuma daga ranan Allah zai dago wani. To sun daina fada da dakta ne? Ai ba a daina fada da Sheikh Jafar ba sai da yau da su. Ba a daina fada da wani ba, da Albani ba sai da ya rasu. Ba a daina fada da dakta ba sai da ya rasu. Yanzu ga Malam Musa Luko, kullum masu zagin sa suna nan. Ga Murtala Asada nan an sa shi a gaba, babu faranan. Wallahi sai ranan da mene? Sai ran da kasa bi kanmu. Muna tafiya, ran da aka ce babu mu kuma, to Allah zai ɗago wasu. In mun lalace kuma sai Allah ya aje mu ya ɗauko wani. Haka abin yake. Kana lalacewa, kana zama irin su, kai ma Allah zai aje ka. Haka abin yake. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, ce wa azamu ma waqa'at fitnatul lafz, ya ce banga mafi girman fitinan da ta addabi mutane ahlus sunna irin fitinan halittan Qur'ani ba. Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne? Bi Khurasan, a Khurasan, wa ta'assubi fiha ala al-Bukhari, da irin ta'assubanci da kabilanci da aka gwada Imam al-Bukhari, shi ba dan gari ba ne, ma jalalatihi wa ilmihi, tare da girman sa da ilimin sa, wa imamati, da kuma jagorancin sa. Wa in kana alladhina qamu alaihi aidan a'immatan ajilla, zai cewa malaman da suka tsaya kan su manyan malamai ne suka masa shari'a wancan lokacin. Saboda haka kar ka ga ana cewa bijimin malami ne kaza ta ba dai iya mana ƙarya ba. A'a, bijimin malami ne zai iya mana ƙarya. Yawa, zai iya ƙarya. Karka zata bijimin malami ba zai ƙarya ba, yana iya ƙarya. Yawa, yana iya hawa kan son zuciyarsa. Shine Kar ka zata shugaban ƙungiya ne, ka zata ba zai iya yi mana sharri ba. Yace a to ai bai damu da ku ba, ya iya mana sharri. Sun saba tun a baya, hakkin aikin su ne. Su ma wayannan malaman ba malaman bid'a ba ne, malaman sunna ne su ma. Barkaji hasada ce kawai. Allah ya sawake. Fal Bukhari radiyallahu anhu min ajallin nas. Imam al-Bukhari yana daga cikin mutanen da Allah ya musu falala. Wa iza hasana, wato ainihin wa idza hasana qasdahum, kuma ya fi su kyakkyawan manufa. Washtahada huwa wa hum, kowa yayi ƙoƙari, shi yayi ƙoƙari, su ma sun yi ƙoƙari, amma duk da haka ba su fasa masa mai ba hasada ba. Asabahu Allah wa iyyahum ala husnil qasdi, Allah ya ba su lada akan kyakkyawan manufarsu dukansu, wani shahadi da ƙoƙarin su. Wa in kana qad waqa ma waqa minhum ba'd al-ghalati wal khata'i, koda kuwa ya faru abin da ya faru cikin wato ainihin batanci da kuskure da suka yi akan hakkinsa, fallahu yaghfiru lahum kulluhum, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Lakin min al-juhali man la yadri kaifa waqa'at al-umur, daga cikin jahilai akwai wanda bai san menene asalin abun ba. Ai kaman yanzu ne, duk abin da ke faruwa wasu na zata kawai a'a mu ilimin mu ne bai kai ba, kawai girman kai ne muke musu. Ba haka ba ne, wallahi bakar hasada ne, sun san gaskiya shine kawai. Sai ka zo ka zauna da mutum sai ya zama abin tausayi kuma. Shine za su cika gari suna bata maka suna, ana zagin ka. Duk wanda ya zo ya same ka kai zama ɗaya da shi, sai ya fahimci da aka dosa, shikenan. To me riban kai idan ka bata mun suna ni yanzu? In ka bata wa malami mai karantarwa suna, me riban ka ciki? Me zai fada ka ɗauka? Me ribar ka? La isawake. Wa qala aidan, malai ya ce wa kadhalika aidan iftara ba'd an-nas ala al-Bukhari, mutane suka dinga, wasu mutanen sun kirkiri ƙarya wa Imam al-Bukhari sahib as-sahih, kuma shine mai Sahih al-Jami, annahu kana yaqulu cewa lafziyyun bil Qur'ani makhluqun, ai ya ce Qur'ani halitta ne, waja'aluhu min al-lafziyya, kuma ya sanya shi a cikin lafazi, hatta waqa bainahu wa bain ashabi misl Muhammad bin Yahya az-Zuhli, har ya samu matsala tsakanin shi da Yahya bin Yahya az-Zuhli wa Abi Zur'a da Abi Zur'a, Abi Hatim da Abi Hatim, wa gairihim da wasunsu, bi sababi zalika, saboda haka. Wa kana fil qadiyati ahwa wa zunun, a cikin qadiyar akwai son zuciya, akwai zarge zarge, wasu wasan ma me ake yi ba. Ah, to ai yanzu kamar rigimar da ta faru lokacin takalmi. Ah, wani fa ya zo yana ta magana, wallahi wani yake gaya mu, ya ce a nan sabuwar kasuwa wani ya zo yana ta zage zage, ai na ce wai takalmin annabi ba a bakin komi yake ba, waye waye waye. Aka ce masa kai ka ji maganan ne wai? Wai an ce wai takalmin annabi banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lokacin fa aka ce masa ka ji maganan, ya ce a a a ai ba dan su masa ƙarya ba, waye waye waye. Sai aka zo aka sa masa audio ya ji, sai ji magana na ina cewa takalmin annabi bai fi kowa ba saboda babu nasi a kai, amma takalmin annabi ya fi takalmin kowa daraja a babin mene? Kaya. Sai yayi shiru, fa buhita. To ka gani, shi fa bai san kan maganan ba. Wai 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 zunun da san zuciya ne, zunun da san zuciya. Fallahu yaghfiru lahum kulluhum. Wannan kenan, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. To irin wannan haka aka dinga yada zunun, hatta sannafa kitabu khalqal af'al, har sanadin haka ne ma Imam Bukhari ya rubuta wannan littafin, saboda zarge-zarge da aka dinga masa. Saboda haka shi yasa nake gaya muku, kar ku taba wasa da littafin malamin ku. Littafin malamin ku shine mene? Shine da'awarsa. Amma idan ka ce da ka dubi ɗaliban malami, to ba sa iya masala malamin, dan za su iya lalacewa a gaba, jarrabawa zai iya cin musu. Amma shi littafin fa nasa ne, ba zai canja ba, yana nan. An gane? Wa naqala anhu nuqulan kasira, thumma qala, an naqalto daga wajen shi abubuwa da yawa, ila ghairi zalika min al-ma'ani allati tadullu ala ilmihi, abubuwan da suke nuni akan ilimin sa, wa ilmi salafi bil haqqi, da kuma ilimin magabata akan gaskiya, al muwafiq, wanda ya dace li sahihil manqul wa sarihil maqul, ga ingantaccen da ya zo daga bakin manzon Allah da kuma lafiyayyen hankali da yake tantancewa. Ibn al-Qayyim ya ce rahimahullah fi ma'radi hadis an asbabi wuqu'il fitna, sababin faruwan wannan fitina bainal ulama, ya tsakanin mutane, fi hadhihi masala, kan wannan masala, ya ce fa khafiya tafriq al-fuqari wa tamyizihi bai ala jama'ati min ahli sunnati wal hadith. Da yawa daga cikin mutane sun rabu akan abin da ya raba Imam al-Bukhari tare da mutane daga cikin ahli sunna da ahlul hadith. Wasu ba su san menene hakikanin abin da ya raba shi da mutane ba, ba sani ba. Walam yafham ba'dhum muraduhu, wasu ba su ma gane me yake nufi ba. Wa ta'allaqu bil manquli an Ahmad naqlan mustafidan annahu qala, sai suka makale da maganar Imamu Ahmad kawai, ya ce man qala lafziyin bil Qur'ani makhluqun fa huwa jahmi, duk wanda ya ce lafazin alqur'ani halitta ne, jahami ne. Wa man qala ghairu makhluqin, duk wanda ya ce Qur'ani Shi ba halitta ba ne, fa huwa mubtadi'un, to dan bid'a ne. Dama ai me ya kawo ma maganar cewa halitta ne, ballantana ka ce ba halitta ba ne. Wa sa'ada zalika nau'un hasadin batin, sai hakan ya taimaka wajen shigo da hasada na ciki lil Bukhari, ga Imam Bukhari, lamma kana Allah nashara lahu min as-siti, saboda Allah ya daga sautin sa a gari, wal mahabbati fi qulubin nas, Allah ya fi qulubil khalqi, Allah ya sa soyayya sa cikin zukatan mutane, wa shima'in nasi alaihi, mutane suna taruwa a majalisin sa, haisu hallata, duk inda yayi, hatta hadama kasirun min riyasati ahli ilmi, har wasu daga cikin ma'abuta ilimi suka wofantar da kansu gare shi, wamta'adu li zalika, kuma suka bijire masa. Saboda haka sai Allah ya jarabce su. Fawafaqa al-hawa al-batin ashubha, sai suka dace da son zuciya irin na ransu an annashi'a, wacce take kirkire, min al-qawl al-mujmal, akan magana wanda yake a tattare. Fatarakkaba min majmu'i hazihi al-umur fitna, sai aka samu fitina ya hauhawa akan wannan, waqad baina ahli al-hadith, wanda ya faru a tsakanin ahli sunna. Summa awrada ma jara lil Bukhari bil isnad wa takallama lil Bukhari bima huwa ahluhu rahimahullahu al-jami'. Sai Imam al-Bukhari yayi magana kan abin da ya dace wanda ya sani, ya bar masu maganganu su je su ci gaba da maganarsu. Saboda haka idan aka maka sharri ka faɗi matsayarka, to ƙyale mai magana ci gaba da maganarsa, shikenan. Mihnatul Bukhari ma amir Bukhara. Imam al-Bukhari rigimar su tsakaninsa da fitinan da ya faru tsakaninsa da wa? Da gwamnan garin su, shine kadiya ta ƙarshe. Summa innal Bukhari rahimahullah istaqarra bi Bukhara. Imam al-Bukhari ya bar Naisabur ya dawo Bukhara bayan tikalihi min Naisabur, bayan ya bar Naisabur, lima sabaqa, saboda abin da ya gabata. Wasara yumli wa yuqri, ya kasance yana yin imla'i wa mutane, na karantar da su hadisin Annabi. Fasalahu amiru Bukhara, to sarkin gwamnan Bukhara Khalid bin Ahmad kenan, az-Zuhli, khalifat az-Zahiriyya, khalifat at-Tahiriyya, shine khalifa na at-Tahiriyya. Sai ya ɗauka wa kansa ayi hamila ilaihi kitabul jami' wa tarikh wa ghairihi ma liyasma'ahuma minhu, akan cewa Imam Bukhari ya zo fada, cikin fada ya karantar da wa? Da Imam Bukhari tare da wa? Ya karantar, Imam Bukhari ya zo ya karantar da sarki da fadawan sarki da kuma ƴaƴansa. Faqala li rasulihi, to dan aikan da aka turo, sai Imam Bukhari ya gaya masa, ya ce ana la azallul ilma, ya ce ya kamata ka sani ni bana kaskantar da ilimi. Kaji izzan sunna, izzan malaman sunna kenan. Wannan ba girman kai sunansa ba, sunansa girmama kai ya rajul. Ustaz da yankan lemonka kana bata mutuncinka a gidan wani mai kuɗi, wai kana koyar da 'ya'yansa su taho makaranta. In ba za su zo makaranta ba, ya bar su. Yawa, ko ba ku gane ba? Saboda haka ku daina kaskanta da kanku ustazai, talauci ba hauka ba ne. Ya sako ɗansa makaranta ko ya turo yaron gidanka ya dinga koya masa. Amma ka zo yaro yana jifanka da mene? Yana jifanka da bawon Indomi da guntun biredi. Yawa, yana yin ƙara ɗaya, anti ta fito ta ce me ya same shi? Ta ce a hajiya, ai yaran ne ana ɗan abin nan ɗinsu ne. An ji kunya. Kai da ka jira su, ba su za su jira ka ba, a wulakanci, a kaskanci. Allah ya shiryar da mu. Ya ce wala ahmiluhu ila abwabin nas, ba na ɗaukan ilimi in kai ƙofar mutane. Kaji? Kaji kai usas? Kaji ko? Yawa. Fa in kanat laka ila shay'in minhu hajatan fahdur ila majlisi, ila masjidi. Yace idan kana da bukatan ilimin da nake koyarwa, taho inda nake, taho masallaci na, taho majalisi na kaji karatu. Amma in ɗauki karatun in kai gidanka, a'a, haba. Iza istaqarra al-ilmu abat at-tab'iya, idan ilimi ya tabbata a jikinka to ba ta bi sai dai a bita. Kaji wannan? To shine dalilin da mun yasa muka ce ka kiyayi zuwa wajen kofofin yan siyasa. Banda zuwa kwaram, banda kwaram fa. Kar fa ka ce an gayyace ka ne, ka fa ɗauki kafanka ka je fa. Idan kana da amfani ka bari ya zo wajenka. In kana da amfani, kai malami ne, da ka masa amfani, ku yi mahaɗa. Ba gidanka ba, ba gidanka ba, ba ofishinka ba, ba ofishinka ba, ku haɗu a wani waje. Ku haɗu a makaranta, ku haɗu a wani waje, ku tattauna, kowa ya kama gaban kansa. Kai, a kamusu siyasa ma fa, idan ka je gidan ɗan siyasa neman abu, ka je gidansa fa, a darajanka a kaso 100 ka zubar da 70, ka zama yaron gidansa kenan. Wanda aka yake a kamusu siyasa, wanda bai zo ba shi ake nema. Kamusu siyasa. Ina mamakin yadda malaman Ahlus sunna suka lalace, bayan gashi suna da mene?
wato ainihin siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i war ra'iyya na Ibn Taymiyyah da yi akan siyasa. Je ka nema ka karanta, zai ma amfani. Allah ya sa mu gane. Aw fi ɗari, ya ce ko ka ɗauko ɗanka da kai da ɗanka ku zo gidana. Wa in lam yujibuka hadha fa innaka sultanun, in wannan bai gamshe ka ba to kai shugaba ne. Famna'ani min al-majlisi, to fa sai dai ka hana ni karantarwa, amma ba zan zo gidanka ba. Ka ji amsan? Li yakuna li uzrin inda Allah yawm al-qiyama, dan ya kasance ina da uzuri a wajen Allah. A nan wajen yan madakila da suka ce ba a sa'in sadawa da shugaba, to ga Imam al-Bukhari yayi, sai yaya? Shi ma ba Ahlus sunna ba ne? Ka san wani lokaci yan madakila ne fa suna ban mamaki fa. Shi fa dan madakila baya zaɓe, kuma ya ce ayi biyayya wa shugaba, kuma shugabannin nan sai ka yi zaɓe suke kallon ka a matsayin wa nasu, a matsayin ka musu biyayya. To su sun ce ba da su yi zaɓe ba, amma da su musu biyayya, suna da uzuri, kuma sun ƙi su bi umarninsu, sun ƙi su ji maganarsu, sun ce wannan aqidan Ahlus sunna ne. Mu kuma mun je mun yi zaɓe, amma mun ce za mu musu nasiha akan mimbarinmu. Wancan uzurin naku da kuka makale a kansa uzuri ne a wajen ku, ku karɓe shi a matsayin uzuri, mun muku uzuri akai. To mu ma me yasa ba za ku ma uzuri akan namu ba? Rashin adalci ne ku fito kuna cewa Ahlus sunna wayanda ba su da fahimta irin naku khawarij ne, wai fahimtan khawarij ne. To kuma khawarij ne, ku fito ku zo ku yi zabi, kuma khawarij ne kenan, tunda kun yi tawaye ne wa ne wa shugaba. Ya ce a fito, ka ki fitowa, tawaye ne. Kun fahimta ai? Ya saboda haka in kuna da uzuri ko to mu ma muna da shi, shikenan. Amma duk dan madakila baya zabi, baya zabi. In kuma suna zabi, akwai lokacin da nace ai masu fahimta irin na madakhiliyanci su fito da katin zaɓen su su gani, mu gani a social media, kowa ya daga, za mu ɗauko namu mu gwada mu. Mu dai muna yin ta ne a ƙarƙashin me? Lalura. Amma wallahi wannan demokradiyyar doyin ta yafi doyin kashi. Muna yin ta ne babu mene? Lalura. Tafi mushe lalura. Kaji wannan? To Imam Bukhari ya ce masa to sai dai ka mene? Sai dai ka kore ni. Li yakuna li inda Allah yawm al-qiyama, li yakuna li uzrun inda Allah yawm al-qiyama, daga kasance na da uzuri a wajen Allah. Li'anni la aktumu al-ilm, domin ni ba zan koye ilimi ba. Da kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzo Allah, man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi wani ilimi akan wani ilimi, fa katamahu, ya koye, uljima bil jamin min nar, za a masa zarge da shi, a masa mazargi da shi, a sanya masa wato ainihin linzami da shi, a jefa shi a wuta. Fa kana sababul wahsha bainahuma, wannan shine dalilin da yasa aka samu watsewa tsakanin wa Imam al-Bukhari da shi da gwamnansa. Wa fi riwayatin ukhra annahu talaba minhu an yaqra'a hadhihi al-kutub ala auladihi. Wani riwayan ya zo ne akan cewa Imam al-Bukhari ya ne sarki ya nemi ne Imam al-Bukhari ya karanta wa ƴaƴansa wannan littafi. Famtana al-Bukhari, Imam al-Bukhari yaki min zalika taqdiran lil ilmi, domin ya girmama ilimi, wa jaryan ala tariqati salaf, kuma ya tafi akan hanyar magabata, fi anna al-ilma yu'ta ilayhi, ilimi zuwa masa ake yi. Farasalahu al-wali bi an yuqada majlisan li auladihi, sai wato ainihin shi wannan gwamna ya tura masa akan cewa ya shirya masa majalisi wa yaransa, wala yahduruhu ghayruhu, bai yadda wani talaka ya zo wajen ba. Famtana sai yaki. Wa qala, ya ce masa la akhusu ahadan, ya ce ba zan keɓance wani da karatu ba, ƴaƴanka su zo su zauna tare da ɗalibai in sun yadda, in ba su yadda ba su ƙara wuta. To wannan shine dalilin faɗa. Kaji kenan? Wa qala al-Hakim, Hakim ya ce haddathana Khalid bin Muhammad, haddathana Sahal bin Shazawai bin Shazawaihi qala, ya ce kana Muhammad bin Isma'il yaskunu sakkata ad-dihqan. Wato ainihin Muhammad bin Isma'il ya kasance yana zama ne a anguwan masu kuɗi. Sakkatar dihqan, sakka shine at-tariq, ad-dihqan shine mene? Anguwan masu mulki. Wa kana jama'atan yakhtalifuna ilayhi, sai ya kasance mutane suna zuwa wajensa, yuzhiruna shi'ara ahli al-hadith, suna bayyana tafarkin irin sallan su irin na Ahlus sunna ne, wandan su irin na Ahlus sunna ne, komai nasu irin na sunna ne. Min ifradil iqama, na wato ainihin tsayar da addini yadda ya dace, wa raf'il aidi fi salati, suna daga wato ainihin hannu a wajen sallah, kuma sannan suna yin iqaman su irin na Ahlus sunna, fi gairi za wa gairi zalika, da makamantan su. Fa qala Hurais bin Warqa wa gairihi. Hurais bin Warqa dan bid'a ne. Me aqidarsa? Yana da aqida ne irin na gargajiya, cewa ba a daura hannu idan aka zo sallah. Aqidan gargajiya ne ai. To sai ya zama Imam Bukhari yayi littafi akan su, raf'ul yadaini fi salati, yayi raddi akan wayanda ba sa daga hannu. To sai wannan malamin Hurais bin Warqa Sai shi kuma malamin gwamnati ne, sai ya je haɗa kai da gwamnan da aka ƙi a koyar da 'ya'yansa. Kaji an samu matsala? Ku auna abin a lissafi ku ga ba mu yi ka ba. Malaman gargajiya suka haɗa faɗa a wancan lokacin. Malaman gargajiya suka haɗa faɗa a wannan lokacin. Ko ba ku gane ba ne ba? Mu ma bai jin magana mu, mu ma ya raina mu, bai bar kowa ba, mu ma bai bar mu ba. To a wancan lokacin ma aka yi kai Imam Bukhari ma, saboda malaman gargajiya. Wannan Hurais ibn Warqa malami ne na gargajiya, sai ya je haɗa kai, shi kuma gwamna an ɓata masa rai a lokacin, sai ya samu haɗin kanwa malamai. Ko ba ku gane ba? Da gwamna ya zo yake magana, wannan malamin fa ya raina ni, na masa magana yana gwada mu sai dai in kore shi a gari, sai in yi kaza. Ko kuma manta ne kan yawa? Sai buɗan bakin wannan malamin gargajiyan Hurais ibn Warqa sai ya ce, haza rajulun mushaggabun, ai wannan mutumin, wannan malamin dan taratsi ne, ai dan zafin kai ne, ai mu ba bai bar mu ba. Kun ga inda tarihi yake maimaita kansa? Yawa. Wa huwa yufsidu alaina hadhihi almadina, yana bata mana wannan garin, yana rainon yara suna tasowa suna raina manya a gari. Yawa, an zo wajen. Har training yake yi wa yara, akwai wanda ya shirya su, idan aka ganka in ka taba shi a social media sai ya sa yaran su je su zage ka. Yawa, malaman gargajiya, malaman capacity, su suka hada rigima a wancan lokaci. Imam Bukhari ya bar gari, kuma su suka hada wa dakta ya bar gari, head to head haka abin yake. Saboda haka ku sani wannan abun fa ya faru ne tun a baya, kuma haka ya ci gaba da faruwa. Ko ba ku gane ba? Me zai faru? Wa qad akhrajahu Muhammad bin Yahya min Naisabur. Sai suka ce ai Muhammad bin Yahya ma ya taba koransa a Naisabur, ai an taba koransa a masallacin Transformer ma. Abin ya fito? Yawa. Ai sun taba dakatar da shi su ma kaza, saboda haka bai bar kowa ba, saboda haka ya kamata ku nika shi. An zo wajen? Wa huwa Imamu ahli alhadis, alhalin kuma shi Imamu Maliki, shi fa Imamu Bukhari malami ne na hadisi, kazalika kuma Yahaya malami ne na hadisi. Fa hatajju alaihi ibn Yahaya, sai suka kafa dalili da abin da Ibn Yahaya ya faɗa. Wasta'anu alaihi bis sultan, suka nemi taimakon wannan gwamna, suka yi alliance da wane? Da gwamna, fi nafihi min albaladi, akan akoriwa Imam al-Bukhari a gari. Fa ukhrija, sai da Imam al-Bukhari aka fidda shi a garin nan. Wa kana Muhammad bin Isma'il wara'an, Imam al-Bukhari ya kasance mutum ɗaya mai tsantseni, ya tanajannabu sultan, yana baya baya da masu mulki, dama yana takatsantsan akan su. Wala yadkhulu alaihim, baya zuwa wajen su. Wannan dalilin aka yi amfani da shi aka cutar da shi. Yawa. Saboda haka lokacin da aka zo matsalarsa sai a ce akwai interest ɗin wani, ai akwai interest, an kama shi, wani mana da interest, wani mana da interest, ai an sake shi amma akwai interest ɗin wani, yanzu ba za mu sallame shi ba, wani yayi waya shi mana da interest. Shi ne. Yawa, an yi waya daga Abuja ne, a an yi waya daga Bauchi ne, a an yi waya daga ina ne, a wani ma ya ce ya raina mu, a wannan yaron bai jin maganan kowa, a wannan yaro ai ya taba taba ni, a wannan yaro ya taba yin ya taba taba mata na, a wannan yaro ya taba raddi mai zafi akan kaza, a wannan aikin kenan shine. To ku sani haka abin yake, kuma wannan ba zai canja ba. Iyaka shin Imam Bukhari ya canja? Ku jira Allah ya kai mu sati na gaba insha Allah ta'ala. Za ku ji ƙarshe fa haƙarsu tuke katacin maruwa ta hanyar da sai da ya bar gari, dan ba amma Bukhari ya rasu ba, sai da ya fita a wani gari Allah ya masa rasuwa. To amma waɗannan ɗin ina sakamakon su? Me suka samu? Sai da ta kai ma wannan sarkin sai da ya nadamar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Wallahi sai da ya nadamar da bai taɓa yi ba. Za mu karanta za ku ji. Sai da aka wayi gari komai ta ƙare masa, akan wata ramammiyar jaka ake yawo da shi. Da ku je ku bincika alƙalin da ya yi shari'an da take ƙarƙashin rashin gaskiya, yau ina yake? Yana nan ana yawo da shi a caɓa.
Yawa. To za mu zo wajen, za mu karanta, kowa za mu ajiye shi a matsayinsa. Yawa, ya rage naka ne ka ɗau izina. Da wannan dalilin ne yasa nake so nake ƙara tura saƙo wa hukuma. Rigimar mu da 'yan ɗariƙa rigima ne wanda ba ƙarewa zai yi ba. Iyaka shine su akwai abin da wasu hukuma suke dubawa. Mu malamai ne waɗanda ba ma tsubu. Mu ba ma tsubu. Saboda haka da yawa daga cikin wasu hukumomi da ake amfani da su ba sa zuwa wajen mu neman addu'a. Amma ya kamata ku sani fa, wallahi summa tallahi summa billahi, wallahi daga cikin mu akwai waɗanda sukan yi addu'a Allah ya ci, Allah ya kama ka. A cikin saruɗa na addu'a, wallahi manzon Allah ya faɗa, daga cikin mutane akwai wani mutumi wanda law aqsama ala Allah la abarrahu, da dai rantse da Allah wallahi Allah zai barantar da shi. Muna karantar da addini, muna ƙoƙarin yin tarbiyya wa yara, muna karantar da addini, muna karantar da yara ƙanana, kuma ka cutar da mu ka ce kana mafarkin za mu yi addu'a Allah ba zai kama ka ba. Wallahi ka farka daga wannan mafarkin. Kuma idan kana nema, Allah kai mu sati na gaba za mu maka ishara waɗanda suka cutar da malaman sunna a ƙasan nan, ina sakamakon su, ya suka wayi gari daga baya. Ka je ka nemi document ɗin su, ka je ka karanta ka ji, ka je ka karanta ka ji. Saboda haka ku kiyayi faɗa da malaman addini, ku kiyayi faɗa da malaman addini, ku tsaya ku yi aikin ku, ku tsaya ku yi aikin ku. Malami na tsubbu ya kana zuwa yana maka addu'an tsubbu, baya gwada cewa ka zo ka zauna akan ƙarya alalin ka san ƙarya ne, ba daidai ba ne wannan. Kowa a masa adalci, kowa a masa adalci. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu. Mun ja karatu yayi nisa, da na so in warware wani shubuha guda ɗaya, amma tam ya riga yayi. Ko akwai saura minti 5, malam? Allah kai mu sati mai zuwa, za mu ɗan dake kayin wani ne da wannan dama. To lokaci ya ja sosai, ina ga sai mu bari zuwa sati na gaba insha Allah ta'ala. Allah ya madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Akwai dan uwa Malam Ismail da yake daure, muna fatan Ubangiji Allah, Yusuf Ismail, muna fatan Allah, mai ta'alim online TV kenan, wanda yake ƙoƙari wajen yada karatuttuka na sunna da malaman sunna da kuma warware shubuhohi wa musamman al'umma a TikTok da Facebook da sauransu. To dillalai sharri sun hada sharrin su, an kama shi yau kusan sati 2 kenan yana tsare. To muna addu'a Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Allahumma rudda sharrahum ilaihim wa rudda makarahum ilaihim wa rudda sisatahum ilaihim. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi sharrin farudda sharrahu alayhi washghilhu fi nafsihi ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم بك نقاتل وبك نساول ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، السلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.